نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 20 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan, ƙofar gadon ƙaya, Kano, Najeriya. Muna cikin kitab tafsir suratul Tahrim. Jiya mun tsaya akan aya ta farko da Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Muka karanta hadisin Mu'az bin Fadala da kuma hadisin Ibrahim bin Musa, yadda Nana Aisha take ba mu labari, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan je ya sha zuma a wajen Zainab binti Jahsh, ɗaya daga cikin matansa, ita ma Ummul mu'minin ce, kuma ya dan tsaya a wajenta su dan yi hira. Aisha ta ce sai muka haɗa baki ni da Nana Hafsa cewa idan annabi ya zo wajenmu, duk wanda annabi ya fara zuwa wajenta, ta ce yaya ta ji bakinsa yana sansanin wani abu da ake ce shi maghafir. Maghafir wani abu ne mai zaƙi da ake sha, Laraba suna shansa, kuma yana da sansani. Akwai abubuwa da mutane suna amfani da shi, amma sai ka ga yana da sansani, yana fitar da wani sansani. To abin da yasa suka yi wannan, wato ba sa so ne da za a yi a keɓance ko wata ta keɓance tana ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, alhali su wasu sani ba kuma su ba sa yi. Ana so a mana bayani ne akan wato halin mata da ɗabi'arsu. Suna da wasu halaye da ɗabi'u waɗanda matuƙar zaman aure ya haɗa su, to sai dai Allah ya kiyaye. Abin da yake faruwa shine duk inda ka haɗa mace sama da ɗaya, to dole za a iya samun mushkila ta ainihin wato kishi ko rashin zaman lafiya wani lokacin, ko kuma ma in ba sa ba a samu wanda yake wani abu da yake bai da daɗi. Amma wannan ku sani ɗabi'a ce ta mata, shi sa aka ce kada wanda ya auri mace sama da ɗaya sai wanda zai iya controlling ɗinsu. Ya zo cewa a riwaya gidan annabi ɗin matan sun kasu kashi biyu ne, mata 13 a wata riwayar 11. To ɓangare biyu ne a gidan annabi, ma'ana sun yi group gida biyu, kamar yadda Nana Aisha ita take ba da labari. Anna nisa annabi sallallahu alaihi wasallam kunna hizbaini, mata annabi sallallahu alaihi wasallam bangarori ne guda biyu. Ta ce akwai ɓangaren ni, in ji Aisha, da Nana Sauda bintu Zam'a da Nana Hafsa bintu Umar da Nana Safiya bintu Huyai.
Dukansu wannan suna ɓangare ɗaya, group ɗinsu ɗaya, da Aisha da Sauda da Hafsa da Safiya. Aisha, Sauda, Hafsa da Safiya. Ita Nana Zainab binti Jahsh, wacce aka ce annabi ya shiga ɗakinta ya sha zuma, to ita ɓangarenta daban, ba a group ɗin suna da Aisha take ba. Da Sauda, Zainab binti Jahsh da Ummu Salama da sauran matan annabi, su Zainab binti Khuzaima, su Ramla binti Abi Sufyan, duka waɗannan su kuma group ɗinsu daban. To shine malamai suke cewa da yake ita Nana Zainab wanda ake shan zuman a gidanta ba group ɗinsu ɗaya da Aisha ba. Don haka Aisha take ganin me yasa za ta samu wani matsayi sama da nasu, har tana ware annabi tana ba shi wani abu, su kuma ba ba shi suke yi ba. Kamar yadda na gaya muku dai halin mata. Jiya na gaya muku cewa malamai sun yi saɓani a wajen wace mace ce annabi yake shan zuma. A wajen wace mace ce annabi yake shan zuma. A wata riwaya ta hanyar Hisham ibn Urwa daga babansa daga Aisha, Kitabu Talaq da annabi Imam Bukhari ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wajen Nana Hafsa ne maimakon Nana Zainab. To a gidan Hafsa ne kes ɗin ya faru, yar gidan Umar. Lafazin hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son zuma, kuma annabi yana son duk abu mai zaƙi, kamar yadda na gaya muku ɗabi'arsa ce. Idan ya yi sallar la'asar a masallaci, yakan shiga gidan iyalinsa gaba ɗayansu, yana zagayawa, yana gaisawa da matansa bayan la'asar. Wannan yana nuna mana kyawawan ɗabi'un annabi alaihi salatu wassalam, ta yadda da kansa yake bin matansa yana gaishe su. To ya fi samun lokaci bayan la'asar sai ya shiga gida gida gida, tun da dai gidajen matan da yawa, gidajen matan da yawa, to kowa zai shiga sai ya je ya gaisa da ita. To kowa kuma idan ya je takan ɗan samu wani abu na alheri haka da na kyautatawa, wani abun alheri ko na kyautatawa haka, to sai ta yi masa. To wannan shine ya kama kishi irin na mata suka yi wannan. To idan mun ɗauki wannan riwaya ɗin, aka ce daga gidan, a gidan Zainab ne yake wannan abu, a gidan Hafsa binta Umar yake wannan abu alaihi salatu wassalam. Shikenan wata rana sai shiga ɗakin na Hafsa, yar gidan Sayyidina Umar, ya ɗan daɗe haka a wajensa, a wajenta. Nana Aisha ta ce sai kishi ya kama ni. To wannan kaga amma group ɗinta ne, amma ɓangarenta ne in mun ɗauki wancan riwayar cewa suna da ɓangarori guda biyu. To amma abubuwa irin na mata sai ta ce sai kishi ya kama ni, in ji Aisha, ya yi je ya daɗe a can. In kun kula sosai za ku ga mata suna da irin wannan ɗabi'ar, me yasa ya daɗe? Wata mata tana ba da ƙorafi ga mijinta, wai in ya shiga ɗakin wance to ya fi kwalliya ya fi wanka. Haka dai maganganu na yara, abubuwa waɗanda suke bai kamata ba. To amma ɗabi'ar su ne bayan da za ka yi da su, sai haƙuri. Ta ce ya daɗe, sai kishi fazirtu, sai kishi ya kama ni.
Ta ce me yawan ya faru ne? Sai aka ce ai yana gidan Nana Hafsa. Wata mata ne ta kawo wa Nana Hafsa kyautar zuma. Ita kuma da ta ga mijinta ya zo, sai ta ɗan ɗiba sai ta bashi, ta ce ga wannan, tunda ta san annabi yana son zaƙi kuma yana son zuma alayhi salatu wassalam. Shine Nana Aisha take cewa to wallahi insha Allah sai na haɗa kai da ni da Sauda mun ga ya za mu yi annabi ya daina zuwa yana shan zuman nan. Sai Nana Aisha sai ta ce wa Nana Sauda bintu Zam'a, dan annabi ya zo ɗakin ki, ki ce da shi ya nake jin wani sansani haka a bakinka, kamar wani abu ka je ka sha haka, har zuwa ƙarshen hadisi. A wata riwaya haddana na Safiya ma bintu Huyai, aka ce ke ma in ɗakin ki annabi ya zo to ki gaya masa wannan magana, to da sauransu. A wannan riwayar kenan. To yanzu ya za mu yi da wancan da wannan? Wasu malamai suka ce kawai abin ya faru ne ba sau ɗaya ba, inda riwayan duka ingantattu ne, ya faru a can, ya faru a can, don haka masu riwaya suka ruwaito. Akwai wasu maganganun kuma waɗanda ba wannan ba, wanda lokaci bai zai bari mu bayani ba. Babu qawlihi tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul Hakim. Wannan babu yana magana akan faɗin Allah ta'ala a cikin suratul tahrim, yaya kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka kana neman yardar matanka. Mardata azwajika ay ridahunna, Allah ya shar'anta muku, qad faradallahu lakum ay shara'a lakum, Allah ya shar'anta muku ya za ku warware rantsuwa. Riwayar annabi cewa wallahi na daina shan zuma, wallahi na daina shan zuma ɗin tunda ba a so. To wannan yana so ya nuna idan ka yi wani abu ka rantse cewa wallahi ba za ka yi kaza ba, to Allah ya tanadar maka yadda za ka warware rantsuwarka. Masu riwaya suka ce annabi ya yi kafarar rantsuwar da ya yi bayan saukar ayar, sai annabi ya yi kafarar rantsuwa, shi kenan ya azuminsa ya ci gaba da abin nan. A wata riwaya Imam Muqatil ya ce ‘yanta baiwa ya ‘yanta baiwa a maimakon rantsuwar da ne, saboda ya haramta wa kansa shan wannan zuma. Ko kuma in mun ɗauka wancan kissar da muka faɗa jiya cewa akan Mariyatul Qibtiyya ne wannan baiwarsa da yake banta da ita. Mun san kissar guda biyu ne, ko dai kan Mariya ko kuma shan zuma. Imam Hassan al-Basri ya ce alam yukaffir bai a kafara azumi ba. Me yasa? Ya ce da yana makuru lahu, shi da an riga an gafarta masa, ya za a ce ya kafara rantsuwa? To wannan ma wani karatu ne shi ma mai zaman kansa, jayayya ce ta malamai, Allah musu rahama. Wallahu maulakum, lalle Allah shine mai jibintan al'amarinku, mutawalli amrakum, wa huwal alimu, shine masani bima yuslihukum, da abin da zai gyara halinku, alhakimu, Allah shine almutqinu, wanda ya kware mai hikima a cikin af'alihi wa ahkamihi, ayyukansa da hukunce-hukuncensa tabaraka wa ta'ala. قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن يحيى عن عبيد الله ابن حنين، عفوا عن عبيد بن حنين عبيد الله با، أنه سمع ابن عباس يحدث أنه قال مكثت سنة أريد أن أسأل عمر ابن الخطاب رضي الله عنه عن آية فما أستطيع أن أسأله هيبة له حتى خرج حاجا فخرجت معه، فلما رجعت وكنا ببعض الطريق عدل إلى الأراك لحاجة له، قال فوقفت له حتى فرغ ثم سرت معه فقلت له يا أمير المؤمنين من اللتان تظاهرتا على النبي صلى الله عليه وسلم من أزواجه؟ فقال تلك حفصة وعائشة. قال فقلت والله إن كنت لأريد أن أسألك عن هذا منذ سنة فما أستطيع هيبة لك. قال فلا تفعل.
Ma zanantu anna indi min ilmin, ko ma zananta anna indi min ilmin fas'alni, fa in kana li ilmun khabbartuka bihi. Qala thumma qala Umar wallahi in kunna fil jahiliyyati ma na'uddu lin-nisa'i amran hatta anzala Allahu fihinna ma anzala wa qasama lahunna ma qasama. Qala fa baina ana fi amrin ata'ammaruhu إذ قالت امرأتي لو صنعت كذا وكذا. قال فقلت لها ما لك ولما ها هنا فيما تكلفك في أمر أريده. فقالت لي أجبا لك يا ابن الخطاب ما تريد أن تراجع أنت، وإن ابنتك لتراجع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يظل يومه غضبان. فقام عمر فأخذ رداءه مكانه حتى دخل على حفصة فقال لها يا بنية إنك لتراجعين رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يظل يومه غضبان. فقالت حفصة والله إنا لنراجعه، إنا لنراجعه. فقلت تعلمين أني أحذرك عقوبة الله وغضب رسوله صلى الله عليه وسلم يا بنيتي لا تغرنك هذه التي أعجبها حسنها حب رسول الله صلى الله عليه وسلم إياها، يريد عائشة. قال ثم خرجت حتى دخلت على أم سلمة لقرابتي منها فكلمتها فقالت أم سلمة عجبا لك يا ابن الخطاب دخلت في كل شيء حتى تبتغي أن تدخل بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه. فأخذتني والله أخذا كسرتني عن بعض ما كنت أجد. فخرجت من عندها وكان لي صاحب من الأنصار إذا غبت أتاني بالخبر وإذا غاب كنت أنا آتيه بالخبر. ونحن نتخوف ملكا من ملوك غسان ذكر لنا أنه يريد أن يسير إلينا فقد امتلأت صدورنا منه. فإذا صاحبي الأنصاري يدق الباب فقال افتح افتح. فقلت جاء الغساني. فقال بل أشد من ذلك، اعتزل رسول الله صلى الله عليه وسلم أزواجه. فقلت رغم أنف حفصة وعائشة. فأخذت ثوبي فأخرج حتى جئت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشروبة له يرقى عليها بأجلة، وغلام لرسول الله صلى الله عليه وسلم أسود على رأس الدرجة. فقلت له قل هذا عمر ابن الخطاب، فأذن لي. قال عمر فقصصت على رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الحديث، فلما بلغت حديث أم سلمة تبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وإنه لعلى حصير ما بينه وبينه شيء، وتحت رأسه وسادة من أدم حشوها ليف، وإن عند رجليه قرضا مصبوبا، وعند رأسه أهب مؤلقة. فرأيت أثر الحصير في جنبه فبكيت. فقال ما يبكيك؟ فقلت يا رسول الله إن كسرى وقيصر فيما هما فيه وأنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة؟ انظر الحديث zuwa ƙarshen sa. Wannan wani dogon hadisi ne Malam Imam Bukhari Allah ya masa rahama ya kawo mana.
A cikin wannan babi a ƙarƙashin tafsirin wannan wato aya ta suratu Tahrim, tabtaghi mardata azwajik, ga abin da ya faru. Abdulaziz ibn Abdullah ibn Yahya ibn Amr al-Ausi al-Qurashi al-Amiri al-Madani al-A'raj, mutumin Madina ne, gurgu ne, shine malamin Imam Bukhari a nan. Kenan yana nuna guragu ma suna iya yin karatu, su ilimi, su koyar. Ba wai gurgu kurin ya mai da hankali akan bara ba. Ba inda aka ce dan mutum ya samu wata illa a gangan jikinsa ya neman ilimi, zai iya komai da ɗan adam yake na karatu zai iya yi. Allah sa musakan mu su fahimci haka su gane. Wannan ka gan shi a cikin Sahih Bukhari. Da yawa duk wanda ka ji ana cewa a'raj a'raj to gurgu ne. قال حدثنا سليمان بن بلال, shi ma mutumin Madina ne, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ma mutumin Madina ne. Wannan hadisi na mutanen Madina ne, daga Ubaid ibn Hunayn Maula Zaid bin Khattab kenan. Yace ya ji Abdullahi dan Abbas yana ba da labari, ya ce na yi shekara guda, makastu sanatan uridu an as'ala Umar bin Khattab, shekara guda na yi cir ina so in tambayi Umar dan Khattab, ban samu dama ba, an ayatin, akan wata aya, fa ma astati'u an as'alahu, amma ban iya tambayarsa ba, haibatan lahu, saboda kwarjininsa. Malaka ji yadda Allah yake ba mutane darajar ɗaukaka ku, ka duba malam, duba Umar ibn Khattab, dan uwansa sahabi Ibn Abbas ya ce shekara guda na yi ina lallabawa in samu dama in tambayi Umar akan wannan ayar, me ma'anarta. Wallahi tsabar kwarjininsa da ganin girmansa na kasa. Amma mu yanzu saboda rashin tarbiyya, kurin a wurin karatu ko ɗalibi sai daga hannu yi wa malami ma rashin kunya, ko ya gaya masa magana gatsau, saboda ba tarbiyya, albarka ta yi kaɗan. Su sahabbai tarbiyyar da suke da shi, annabi ya gina su akan girmama junansu, kuma duk wanda Allah ya bashi ilimi to yana da matsayi. Yanzu fa mu fa rashin tarbiyyar mu fa mutum ba zai kira malami da sunan yana masa fatawa yana tambayarsa ba, in bai ɗauka ba, in ya ɗauka daga ba sai ce malam ya ana kiran ka baka ɗauka. Wallahi ai wani in yayi maka wani abu yanda ka san ka daga hannu ka zabge shi da mari, haka za ka yi. Yanda ka san wato zaman sa kake dan shi kawai kake da wani. Shi malami bai da uzuri. Malam ana cikin ka baka ɗauka, me kake so? Tambaya ce daman nake da ita. Yanzu ko shagon mutum ka je yana sai da kaya, ka je baka same shi ba, ka je baka same shi ba, ka zo zaka gaya mai magana ka ce ya ana ta zuwa baka buɗe. To dole shi ka je wurin sa, ka je gurin wani mana ka ce. Wani ya bugo mun, assalamu alaikum malam Abdallah ne? Eh. Na ce da Allah ka yi haƙuri, ina da dan uzuri muna karatu. Ya ce okay, to in kun gama ka kira ni, ina da tambaya. Wallahi malam, shi yawa bakin ciki ya ishe ni na rasa. Na ce ka wannan harka ta mu wato sai haƙuri. Annabi ya yi haƙuri da mutane wallahi. Har mata ma suna yi, sai mace ta kira ka, wannan ni ma barin iya irgawa bila adadi. Da Allah to mai dan mutunci ne za ta ce in ka gama abin da kake malam da Allah ka mun flashin. Ita ma ba za ta kira ba a mata flashin. Wannan mai mutunci kenan. Ko mace ta zo maka da matsala, Can fita je bata taɓa magana ba, baka san me yake faruwa tsakaninta da mijinta ba, sai ta gama loda maka duk bayanin, sai ta ce ga wayarsa ka kira shi. Ga wayarsa ka kira shi ka masa nasiha. Ita ta faɗi matsalolinta, sai ta ce ga wayar mijinta ka kira mijin. Ba fa kuɗin kati ta baka ba. Mijin nan fa ba yaron ka ba ne. Mijin nan wataƙila aƙida kuma ba ɗaya ba. Mijin nan wataƙila kawai a sa ka aiki wai dole, ba tarbiyya, ba ladabi, ba girmama. Kurin. To kar mutum mai zama a makaranta ya rinka aikata irin wannan. Malami duk inda malami yake ana mutunta shi, ba gangan jikinsa kan mutunta ba, a ilimin da yake ɗauke da shi. Sahabbai suke duk wanda ya koya mana hadisi ɗaya ko aya ɗaya, to mun zama kamar bayi ne a hannunsa. Ka ji wannan magana. Duk wanda ya karantar da ni aya ɗaya ko ya karantar da ni hadisi ɗaya, to ni na zama kamar bawa a hannunsa. Yanzu ka duba matsayin Abdullahi dan Abbas, Ahlul Baiti ne fa, yana kusa da Annabi. Ka duba Umar, shekara guda Abdullahi bin Abbas yayi yana lallabawa, yana bin Umar, wai yana so ya tambaye shi akan ma'anar wata aya. Yace wallahi tsabar kwarjininsa da ganin girman Umar, wallahi bai iya tambayarsa ba. Gashi hadisin Bukhari a gaban ku. Muku yanzu malamai ba su da daraja, shi yasa muke zama cikin wulakanci da tozarta. Mutum zai daga malami ya kira malami, malamin addini ba, ya zage shi. Ko jiya ina a wayata na buɗe na ga wani malami, wata mace kan na zage ta ita ma, amma bakin cikin abin ya bata min rai. Ta ɗauki hoto da bidiyo da komai, tana kiran sunan wani malami, shahararren malami a ƙasar nan, wallahi tana zagin sa. Kurin mace 'yar tasha, 'yar TikTok, an santa, an san garinsu, an san inda take. Malamin nan yana fa da 'ya'ya shi ma, wataƙila yana da 'ya'ya irinki, yana da almajirai, yana da ɗalibai, yana da matsayin da Allah ya bashi. Ka fito ka kira sunansa ka zage shi. To wannan al'umma ya zace albarka. In malamin addini bai da daraja a idonta, to wa zai daraja? Malaman nan fa su ne magada annabawa. Kuma waye ce maka daman wani bai zai bata maka rai? Uban kama da kake tare shi ba yana bata ma rai ba? Uwar da ta haife ka ba tana bata ma rai ba? Sai ka je ka zage ta? To shikenan dan malami ya maka abin da baka so sai ka zage shi. Zaman ka yake yi, kuma dole ne ya ce ka yi abin da ya faɗa, kuma dole sai ka saurare shi. Zagi da cin mutunci. Shi yasa babu wani mutum da yake da daraja a ƙasar nan da ba za a zage shi ba. To kuma shine muke cikin halin da muke ciki. Kuma sai an shiga matsayi, an shiga damuwa, kuma sai a cikin malamai yanzu ba za a yi wa gwamnati magana ba, ku tuba abin da gwamnati ke mutane. To taimako duk abin da za ta muku mana, tunda malaman ba su kima idan ku. A lokacin da gwamnati ta maka wani abu na rashin kirki, ka san ka kira malami ka ce a neman muku hakin, a ce a yi wa'azi akan kaza, ya kamata a musu huɗuba akan kaza. Amma in ka tashi zagi kuma ka zage shi. Duk al'umman da malamin addini bai da daraja a idanta, to ba za ta taɓa yin daraja ba kuma ba za ta yi kima ba. Kuma sai Allah ya jarabe ku da 'yan iskan cikin ku su ta gana muku azaba. Yanzu ba gashi ba 'yan bindiga Allah ya jarabe mu da su, su sha ƙwaya, su sha giya, su yi ihu, su harba bindiga a daji, kuma su daki kanka da bindiga, kuma ka ba su kuɗi, kuma ka yi godiya. Wallahi kana ganin sa kana ga bai da daraja, bai da kima. Ƙaramin yaro, wani miloniyan wani mutum attajiri ya gaya mini, miloniya aka kama shi. Ya ce malaman taɓa ganin baƙin ciki a rayuwa ta irin wannan ba. Ya ce yaron da billahi azimu a cikin ‘ya'yana wataƙila na wajen na bakwai ne a cikin ‘ya'yana, ƙaramin yaro ko shekara 20 bai ba. Ya ce malam shi yake bin bayana da bindiga, yana sabga min bindiga da gindin bindiga in ban yi sauri ba, an ɗaure min ƙafa, an ɗaure min hannu. Yana alhaji ka tafi kun buge ka. Mai kuɗin nan yana cewa yalla bai kai haƙuri. Ya ce haka suka yi ta tafiya da ni daji. Ya ce wallahi bayan gida zai kama ni, yaron nan haka zai tsuguna in cire kayana, in tsuguna ina kashi, yana kaina da bindiga a kaina. Ya ce wallahi malam in na tashi zuwa wanka haka zai je raka ni bakin rafi, Yana jike da bindiga ya naɗa ta, yana kallon tsiraici na. Ya ce na yi kuka, na zuba da hawaye, na kalli yaron nan a cikin ‘ya'yana, wallahi yaron nan ya ce wajen na bakwai ne. Ya ce kuma duk abin da zan yi sai na ce da shi yalla bai. Ma'ana ana cikin kaskanci a ƙasar nan fiye da yadda kake tsammani. Mantawa mutane suke da kuma akwai abin da kuke yi na keta dokar Allah, na cin mutunci masu mutunci. Sai Allah yake ɗaukan masu daraja a cikin ku a wulaƙanta su. Kana ganin abu kai kuka ba yadda za ka yi. Babban malam ɗan ta'adda a ƙasar nan zai fito ya yi bidiyo ga bindiga a rataye a jikinsa, ya saka kayan soja, shi ba soja ba ne, ya sa jikitar bindiga da kayan harbe-harbe, bai da lasisi bai da komai, kuma ya ɗau hotonsa, kuma a buga waya a yi magana da shi, ya faɗi duk abin da zai faɗa. Kuma ba wani soja ko ɗan sanda ko wani shugaba ko gwamna ko waye da sauransu da ya sai mai magana. Daga ƙarshe ma dai yanzu neman sulhu ake da shi, ana ba su haƙuri, ku yi haƙuri, ku zo a zauna da ku. Har yanzu ɗan Najeriya bai gane ƙasƙancin da yake ciki ba. Wallahi tallahi da kuka ga Allah ya jarrabe mu da wannan, ya ɗora mu wasu da basu kai mu ba suka fi mu suke azabtar da mu, halin mu ne bai da kyau. Tunda ba ku mutunta masu mutunci ba, kuma a ɗauki marasa mutunci su zama su ne suke sarrafa ku. Da haka duk wanda yake zama a makaranta to ya mutunta iyayensa, ya mutunta manya, ya mutunta malamai. Shine za ka yi rayuwa mai daɗi. Duk wanda Allah ya bashi ilimi ko yaya ne ne, ko ɗan talaka ne ko ɗan gidan waye, girmama shi saboda wannan ilimin da Allah ya bashi. Ai da ɗan tasha ne, ai da ba a ɗora maka cewa ka girmama shi ba. Amma wannan wayar yau in dai za ka rinka buɗe ta, wallahi tallahi da hawan jini za ka kwanta. Wallahi kun gani ni da nake muku magana, hatta kai ga yanzu ni ba na so ma ni daga an turo mun wani abu. In dai kaga abu ana ta share da su, to an ci mutuncin wani ne. Musamman a wannan zamanin da ake ciki, zagin mutane da cin mutuncin mutane. Ba dole Allah ya jarabe mu ba. Ƙasa ta ƙi ta zauna lafiya. Ga bindigogi ana da shi, ga sojojin, ga arzikin, ga kaza, amma an ƙi a samu zaman lafiya. Saboda mun kauce wa daidai. Kuma duk uban da bai yi wa ɗansa tarbiyyar girmama mutane ba, wallahi sai ya girbi wannan rashin mutuncin da ya bar ɗansa yake yi. Wallahi wallahi ko da yana cikin kabarinsa ne, wallahi ina shaida muku wannan. Da haka kowa ya wa kansa ƙiyamun laili. Masu mutunci ka tsare musu mutuncinsu, masu kima ka tsare musu kimarsu. Shugabanka ne, malaminka ne, ubanka ne, babbanka ne, yayanka ne, ko a gida in wani ya riga ka zuwa duniya ka ba shi girmansa, ko da kwana ɗaya ne in ya girme ka. Wannan kissa ta Abdullahi bin Abbas, wallahi na daɗe ina tunani akan ta, nace kai, yanzu Abdullahi ɗan Abbas ya ce ya shekara guda fa, ba wata ɗaya ba, shekara guda yana ta lallaɓawa tare za su yi sallah da Umar bin Khattab. Ya ce ya kasa tambayarsa saboda alfarmarsa da kwarjini ganin girmansa. Wani uba yake ce mun, ya ce ga yaronsa nan ɗansa ne, ya ce ba abin da bai masa ba na kyautatawa. Ya ce amma wallahi malam zan ce wa yaron nan kai sallah, sai shi bai zai yi ba. Ya ce bai zai yi ba. Ya ce in ya fita gida sai lokacin da ya ga dama zai dawo. In ya samu dama in ya shiga ɗakina ya mun sata. Ya ce baya tsoron kowa. In wani abu ya haɗa shi da ɗan uwansa ƙaninsa, wallahi sai ce zai halakar da shi. Ba rahama, ba jin ƙai, babu tausayi, babu komai. Ƙaramin yaro ma wanda bai kai ya kawo ba. Wannan fa a gida kenan a karan kalla, yaro ɗan ƙarami abu ya gagara. To ya za a yi rayuwa ta albarka? Wanda bai bi ubansa ba, wanda ya sa ubansa kuka, wanda ya sa ubansa ɓacin rai, wanda ya sa ubansa baƙin ciki.
Yaya wannan mutumin ta yaya shi nasa ɗan zai bi shi? Kai wallahi malam, akwai ranar da wata mace ta kira ni a waya, ta ce malam ina fatawa ne. Na ce me ya faru? Ta ce ina da ɗa ne, don Allah malam ka bani fatawa, zan zuba masa guba ya mutu. Wallahi ni aka tambaya. Ta ce kurin ka ban fatawa zan kashe shi. Ta ce wallahi wallahi gwanda ya mutu. Kai ko satin nan da ya wuce akwai uban da na zauna da shi a nan ofishin, yana ce min, ya ce wallahi wani ɗansa, ya ce wallahi gwanda ya mutu, ya ce wallahi mutuwarsa ita na fi so, zan yi murna in a ce yaron nan ya faɗi ya mutu, na binne shi a kabari, na huta da bala'i. To yanzu wannan al'ummar da take fatan Allah ya kashe ɗanta, ɗan da ka haifa kana fatan Allah ya kashe shi ya mutu, ya za a yi mu ji daɗin rayuwa? Iyayenmu suna Allah wadare da mu. Uban da yake tare da kai bai sa maka albarka ba, ka sa ubanka bakin ciki. Na ce hajiya me ya miki? Ta ce malam me bai min ba, an yi da shi, an yi da shi, an hana, ya ƙi hannuwa, shi ne shaye-shaye, shi ne sata, shi ne ya taro rikici faɗa, a zo ƙofar gida da 'yan sanda ana nema na za a kama ni, ana neman ubansa, shi wannan maraya ne ma ubansa ma ya mutu. Ta ce ya bar ni da maraici da jin maraicin ubansa ya mutu, ina ta wahala da su. Ta ce ya lalace. Ta ce yaron nan wallahi baya bari na ne bacci. Ya malam don Allah don annabi zan tura za a siyo mun ruwan fiya-fiya, wallahi zan tura masa in kashe shi. Na ce a'a hajiya, ni bayan da wani fatawa da zan baki ki kashe ki kisan kai. Ta kashe waya, ta ce tana kuka, ta ce Allah isa sai an jima. Yara matasa, ku ringa zuwa makaranta, ku ringa sauraron ilimi, ku nemi albarkar iyayenku. Kuma ku lura duk wanda zaka ga baya ganin mutuncin wani, ko ya shiga social media ya zagi uban wani, tushi yana fa zagin ubansa, kuma bai ganin darajar iyayensa. Daman ɗan tasha ne, lalatacce ne. Kuma duk abin da kai wani rashin kirki wallahi sai ya same ka. A banza za ku je kuna faɗa a lungu a kwararo, wani ya ɗauki wuƙa ya burma maka, ka tafi baka da imani. Alhakin ubanka ne. Duk lalacewar ubanka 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 ne. Balantana malaminka, magajin annabinka. Allah gyara halinmu. Allah ya sa yaranmu matasanmu su fahimta su gane. In wani yana shakiyancinsa yana wani abu, in ka gani ka ce Allah shirye shi, ka goge ka tafi. Amma kai kar ka yadda kai wannan ɗabi'ar. Musamman abin tausayi yaro matashi da kai da ake tsammanta maka kana da wasu shekaru nan gaba, wataƙila za ka yi shekaru, za ka daɗe a duniya, za ka yi rayuwar baƙin ciki billahi azumi. Haka za ka ƙara shekarunka cikin tashin hankali da ɓacin rai, ka kasa samun abu mai daɗi saboda ka riga ka lalata farkon rayuwar taka. Ana karatun hadisi ne don a yi aiki da shi. Ibn Abbas yake cewa fama astati'u an as'alahu haibatan lahu hatta kharaja hajjan fa kharajtu ma'ahu. Yace sai na saita, sai da wata rana Umar ya fita aikin hajji, ni ma sai na bi shi muka tafi aikin hajji. Har aka je aikin hajjin fa sai da adawowa ne ya tambaye shi. Falamma raja'tu, a wata riwayar raja'na lokacin da muka dawo, a wata riwaya ya ce kunna bi ba'd wa kunna bi ba'd tariqi, muna kan hanya a wani wuri da ake ce shi Marra Zahran, sunan wurin. Sai da muka zo Marra Zahran, adala ila al-araki li hajatin lahu, sai ya dan karkata zuwa ga gindin wata bishiya ta araki dan ya je biya buƙata. Ma'ana muna cikin tafiya mun je hajji muna dawowa, larura buƙatar dan adam ta kama Umar ya dan tsaya ya sauka abin hawansa dan ya je biya buƙata. Sai ya je, qala fa waqaftu lahu, Ibn Abbas ya ce sai na tsaya na jira shi hatta faraga, sai da ya gama biyan bukatarsa. Wannan yana nuna tarbiya, in kana tare da mutum ya dan zagaya ban daki ko ya je zagaya wajen tsuguno, To ba tafiya za ka yi ba, sai ka jira shi a can gefe. In ya gama abin da yake, ka juya baya, ba kallon sa za ka yi ta yi ba, sai ka juya masa baya saboda zai biya buƙata. Idan ya gama to sai ka zo ku tafi da shi. Ya ce bayan ya gama, sun masirtu ma'ahu, na ci gaba da tafiya tare da shi. Fa qultu ya amiral mu'minina, na ce ya shugaban mu'minai, Umar ne amirul mu'minina a lokacin, man allatani tazaharata, wai waɗanne mata ne cikin matan annabi guda biyu tazaharata wanda suka haɗa kansu su biyu, tazaharata ta'awanata, suka haɗa kai suka taimaki junansu don su yi wani abu wa annabi da kuma matansa. Su waye suka yi mitin suka haɗa bakin nan su biyu? Ina so in san wannan matan. Yanzu ka duba malam, waye mai cewa Qur'ani zalla zai yi? Kuna ganewa? Yanzu wannan ba Allah ne ya yi bayani akan kissan nan ba a cikin Qur'ani? To ya za ka yi ka gane Qur'ani ba a fassara maka ba, baka nemi hadisi ba? Yanzu Ibn Abbas ba a gabansa aka saukar da Qur'ani, amma yau gashi yana neman bayani, bayanin Allah, Umar ya masa bayani. Yanzu wannan magana da Umar zai gaya masa ba hadisi ba ne? To ya za ka gane Qur'ani ba hadisi? Allah raba mu da wannan bata. Allah gane da ba ka taɓa yin addinin Allah ba hadisi ba, ba za ka taɓa yi ba. Dole sai da hadisi, dole sai da magana annabi. Addini bai zai yi ba magana manzon Allah ba. Qala min azwajihi, ya ce saboda kishin su suka shirya suka gaya wa annabi wata magana, shine wannan maganar zuma ɗin nan, don su hana annabi shan zuma a ɗakin wata matarsa. Faƙala Umar sai ya ce tilka Hafsatu wa Aisha, Nana Hafsa ne da Nana Aisha. Kaga ya bashi amsa. Qala fa qultu, yanzu kaga abinda zai daɗa nuna maka larurantuwar buƙatar ɗan adam in dai zai gane shari'ar Allah sai ya karanta hadisi. Yanzu a nan gurin, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, kaga gayar ayan, ya kai annabi, dan me ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta ma? Kana neman yardar matanka. Ba ka fassara aya ba? To sai mai sauraro sai ya tambaye ka, sai ce malam ni fa gaskiya ban gane ayan nan ba, menene annabi ya haramta wa kansa, kuma su waye waɗannan matan nasa da yake neman yarda su da Allah ya bayani? Yanzu wannan ayar ba ta buƙatar sharhin hadisi? To yaya wani zai zo ya ce maka kar ka yadda da hadisi? Daidai yake ce ma kar ka yadda da Qur'ani. Kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ji zancen wance take jayayya da kai akan mijinta kuma tana kai kuka zuwa ga Allah. Sai ka fassara masa ayar a haka, kace ba ruwanka da hadisi. Sai ya tambaye ka ya ce do Allah malam, wace ce wannan wanda take jayayya da annabi akan mijinta? Wace ce take kai karan nan? Wace ce? Kaga dai ita ayar bata faɗi wace ce ba. Dan Qur'ani ya nuna maka akwai buƙatar hadisi wajen fassara shi. Allah yana sane wasu bayanan bai kawo su ba a cikin Qur'ani saboda yana da annabi da ya turo shi mai bayanin abin da ya saukar. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce wa annabi, kai wa mutane bayani abin da aka saukar gare su, kai wa mutane bayani da bakinka. To sai wani ya zo ya ce maka ai hadisi ba za a yi aiki da hadisi ba, hadisin annabi bola ne, hadisin annabi tarkace ne, hadisin kaza, ya zazzage hadisin annabi. Wato yan bid'an nan ba sa tsoron Allah, yan bid'a ba sa tsoron Allah. Kaga irin waɗannan su ne cancanta a musu zanga-zanga, ai duk abin da za a yi a kai karansu a ce sun ci mutuncin annabi, amma da yake ba Allah a cikin sha'aninsu, Kaga wannan abokin yin su ne, ya ma taimake su saboda yana yakar Ahlus sunna. Ku lura da qalbul haqa'iq, yanda ake canja abubuwa. Ku matasa ne, ku gane, ku fahimta abin nan a fili yake karara. Da haka muna jaddadawa, ba za a taɓa bauta wa Allah, ba za a taɓa yin addini ba, ba za a taɓa rayuwa ta musulunci babu hadisin annabi ba, zai taɓa yiwa. Duk wanda ya ce kar abu hadisi arne ne cikakke, arne. Dan ya ce maka kar ka yadda ka bi maganar annabi, to wannan sai na maka aya akan kafircinsa? Aka da buƙata. In aka so a yi taɓa sai mu yi kwana muna ta kawo misalai akan wannan abu. To abinda zai baka damuwa, al'umma ce ta rabkana, al'umma ta shiga wani yanayi, gane abu ma wata ba wasu ba sa yi. Shikenan sai Ibn Abbas ya ce, qala fa qultu wallahi in kuntu la uridu an as'alaka an hadha منذ sana, wallahi ina neman, ina nufin in tambaye ka tun shekara guda, amma astati'u haibatan laka, ban samu dama ba saboda kwarjininka. Qala wala taf'al. Umar ya ce kaga kakka sake yin haka. Ma zananta anna indi min ilmin fas'alni, duk abin da ka tabbatar ina da ilimi a kansa to ka tambaye ni kawai. Duk abin da ka tabbatar ina da ilimi a kai ka tambaye ni, fas'alni. Fa in kana li ilmun khabbartuka bihi, idan ina da ilimi khabbartuka bi tashdid al muwahhada, sai in baka labari. Thumma qala Umar, Umar ya ce wallahi in kunna fil jahiliyyati ma naquddu lin nisa'i amran, ya ce wallahi mu a jahiliya mu ba mu fiye lissafa mata suna da wani al'amari ba, ba su da wani sha'ani. Shine ma naquddu lin nisa'i amran, ai ma naquddu lin nisa'i sha'anan kenan, ba ma jin suna da wani sha'ani a ko da za mu sa su yi shawara da su, in ji Umar a jahiliya. Amma da musulunci ya zo al'amarin ba haka ba ne. Hatta anzala Allahu fihinna ma anzal, har sai da Allah ya saukar akan mata irin abin da ya saukar, da ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf wa qasama lahunna ma qasama. Ubangiji ya raba su, ya raba musu abin da ya raba. Da Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, har zuwa ƙarshe. Qala fa baina ana fi amrin ata'ammaruhu, wata rana ina cikin wani lamari, ata'ammaruhu ina tunaninsa, ata'ammaruhu atafakkaru bihi, ina ta tunani, ko atafakkaru fihi, ina tunani a cikin wannan lamari. Idh qalat imra'ati, Umar ne yake ba mu labari, ya ce sai matata ta ce da ni, ai magana ta Umar ce ko? Thumma qala Umar ya ce wallahi in kunna fil jahiliyyati na, ya ce shikenan a matata ta ce da ni, law sana'ata kaza wa kaza, ina ma da ka mana kaza da kaza, irin dai bukatu na mata da ke ga suke ga mazajen su. Sai ya ce ma fa qultu laha malaki wa lima hahuna, me ya kai ki, me yasa, me na kai ki na sa baki a cikin wannan al'amari? Fi ma tukallifuki fi amrin uriduhu, fa qala li ajaban laka ya ibn al-khattab, me yasa ki shiga cikin wannan sha'ani? Kamar dai irin mace ta gaya wa mutum wata magana ya ce ki me ya kai ki, me na sa baki, me ya ki dora kanki abin da bai shafe ki ba? Sai ta ce abin mamaki gare ka ya kai dan Khattab dangane da wannan. Ma turiji an turaji anta, kai baka so in kai magana a maida maka magana? Mata kenan, mace ce take ce mijinta kai in kai magana kai ba za a yi magana ba, in kai magana ba za a ce kaza ba. Sai kai haƙuri akan makallau, sai kai haƙuri. Wannan matar Umar ne take gaya wa Umar, ta ce ai yarka wa inna ibnataka, tana nufin Hafsa, yarka Hafsa la turaji Rasulullahi hatta yadhallu yawmuhu ghadban. Kai Umar, ni ina matsayin matarka, na ma magana ka ce me na sa baki a cikin al'amari, ka hana ni na yi magana. Ta ce abun mamaki gare ka kai Ibn Khattab. Wannan mace ce take gaya mijinta. Kun ga Umar Umar ne da matsayinsa a waje da kimarsa, to amma ita kuma wannan kuma matarsa ce, ita ma tana da me, tana da nata matsayin. Ta ce kai ka zo kai magana ka ce wai wani bai zai magana ba.
Saboda Umar ya gaya maka a da a jahiliya da suke, mace bata isa ma ta sa baki, wai namiji yana magana ta sa baki, kuma ba a wani shawara da ita ba. To shine yadda ta masa magana akan wani abu, sai ce ke me na sa baki a cikin wannan lamari, ki rufe bakinki. Ta ce abin mamaki gare ka dan Khattab, yanzu kai ba za ka yi magana a mai da magana ba. Yace sai ya ce to ai, sai ta ce masa to ai yarka Hafsa matar Annabi, ba yarka Hafsa matar Annabi ba? Yace to hatta ita tana zuwa Annabi ya faɗa ta faɗa, ta ba Annabi shawara, Annabi ya ce kaza ta ce ai kaza, ni za ka zo ka hana ni. To an kafa Umar hujja. Ta ce har ma ta sa Annabi fushi, yarka Hafsa takan sa Annabi ya fushi, ya zallu wato yawma ghadban, ya yi ni guda yana cikin fushi da bacin rai. Kaga wannan yake nuna mana cewa dole idan kana zaune da mace wata rana za ta haɗa maka zafi, ka ji kamar za ka fashe, amma ya za ka yi kai haƙuri, fita ka bar mata gidan kullum tafi harkarka. In ka fita waje da kayi hada-hada da mutane ka manta me yake faruwa a gidan. Bai zai yiwu a zauna a gida ba a bata maka rai ba. Wanda ya ce ba ya sa a bata masa rai ba ya jawo kansa, sai kuma an bata maka, in ya so kaga sai jininka ya hau ya zo ya fasa ka. Dole sai sun bata maka rai, dole ne. Tun daga manyan mata ma sun bata manyan mutane rai. To ɗabi'ar mace ce. Ina gaya muku ba wai rashin kunya ne ba, ba rashin ladabi ba ne, a'a ɗabi'a ce ta mace, ka fahimce ta. Idan ka fahimce ta haka take, to in ta yi maka za ka ce ai ba mamaki wance mata yi wance, mu ma ba muna da hali irin namu ba. To haka abin yake. Ta buga masa ƙusa, ta ce ai ƴarka gashi. Faƙama Umar, kawai Umar bai ce komai ba ya tashi. Fa aka da rida'ahu, ya ɗauki mayafinsa, makanahu, ya tashi daga nan inda yake, hatta da kala ala Hafsata. Ransa ya ɓaci, sai ta wajen ƴarsa na Hafsa, ita kuma matar Annabi. Kar ku manta ita tana da matsayi biyu, ya ce ga Umar, sannan kuma a daidai lokaci kuma dole Umar ya bata girmanta dan matar Annabi ce. Kai, kamar yarka ce ta auri shugaban ƙasa, za ka je kai mata kace-kace matar shugaban ƙasa? Yarka ta auri gwamnan garin ku, ai dole ka ce hajiya ki rinka kula fa. Umar ya tashi yana cikin fushi tunda yarsa ce, ya je gidan Annabi ya rutsa ta. Ina fata ana fahimta. Faqala la yabnat ya bunayyati, ya ce yake yata, innaki la turaji'ina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta yadanu yawm huwa ghadban. Daman ashe kuna tattauna da Annabi, ki faɗi magana ya faɗa har ya zo ya fushi. In an ce muraja'a ana nufin raddul kalam. In mutum ya faɗi magana kai ma sai ka faɗi naka, ka faɗi ra'ayinka, shine la turaji'ina. Wai haka ne kenan? Kaga matarsa ta gaya masa halin yarsa, ya taho ya zo ya ritsa matar, ya ritsa yar tasa, yana cewa wai haka kike yi a gidan Annabi ke Hafsa? To a lokacin yanzu ana magana ne da ita a matsayin diya, ba matsayin matar Annabi ba. To bari mu ci. A wata riwayar ta Ubaidullah bin Abdullah bin Abi Thawr, Imam Bukhari ya rawaito, ya ce Umar ya ce ke Hafsa, wai da gaske ne ɗaya daga cikin ku matan Annabi kuna sa Annabi ya fushi? Yini guda Annabi ya yini guda yana cikin bacin rai, yana cikin fushi. Wai jama'a har yanzu ba ku gane halin mata ba, har yanzu ba ku fahimta ba. Wannan fa babban gida kenan, gidan manzon Allah kenan. Umar ya ce daman a ciki yanzu ɗayan ku a ce har za ta zo ta yi wani abu Annabi ya fushi ya yini guda. Faqalat Hafsatu wallahi inna lanuraji'uhu. Hafsa ta ce wallahi haka ne, wallahi yana faɗan magana, mu ma mu faɗin albarkacin bakin mu, ba ƙarya ba koyi koyi. To ai su gani suke ba wai wani abu ba ne. Kamar yanzu a gidanka zai ka zo ka ce kaza za a yi, hajiya ta ce Alhaji ka yi haƙuri ba za a yi ba. Kai da gida, kai da cefane, kai da mulki, kai da sarauta, kuma wallahi in ta ƙare fa abin da ta faɗa ɗin shi za a yi.
Gane gida, fahimtar ɗabi'ar mata zai rage maka dewa daga cikin hawan jini. Amma in baka fahimce su ba, za ka yi ta aure kana saki, kana ta aure kana saki, kana ta aure kana saki. Ta ce wallahi muna yi. To sai Umar ya bata amsa. Insha Allah sati mai zuwa za mu karanta menene ya gaya mata, saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.